Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana, barka da wannan lokaci, da fatan mun yi sallah lafiya. Ina roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana. Allah ka maimaita mana. Addu'o'inmu na zahiri da na baɗini muna roƙon Allah ta'ala ya amsa. Allah ya karɓa ibadunmu. Allah ka datar da mu duniya da lahira. ‘Yan uwanmu da suke cikin jarabawa ta rayuwa, ya Allah ka mana buɗi na alkhairi. Halin da muka tsinci kai a cikin wannan ƙasa, ya Allah ka yaye ka ɗauke, ‘ya'yanmu ka shiryatar da su, matanmu ka ƙara musu haƙurin juriya, mu kuma Allah ka hore mana hanyoyi mabambanta ta inda za mu ciyar da su ta hanyar halak malak. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Kwana biyu, alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani a jerin gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic guda mai taken "Da na sani". Bahaushe ya ce ƙeya ce, ba akan komai zan yi ba, da na sani zan yi ne akan yadda muke mu'amalantar da rayuwarmu, zan yi ne akan yadda muka ɗauko tafiya a cikin wannan ƙasa mai albarka. Da na sani. Zan yi tuni ga 'yan uwa masu albarka. Abu na farko abin da zan yi tuni a kai shine akan abubuwan da suke faruwa. Abin da nake so ku ankara da shi shine duk lokacin da aka ce wani abu ya taso sabo a game da Pi, aka dinga kawo bayanai a game da shi, to in kuka natsu za ku ga wani abu ya zo kuma daga baya. Wannan abin da zai zo daga baya ba komai ba ne, tarko ne, saboda ana so a kama wasu daga cikinmu wanda za a yi scamming ɗinsu. Duk iya yanda za ka kai da muguntan da ka sace ma mutum Pi, har in ba ka da passphrase ɗin shi, wallahi ba zai iya taɓa maka ba. Ba yanda za a yi. Abu na farko, yanzu an ce za a yi second migration. Mutane suka fito akan second migration ɗin nan sosai. Da aka tashi sai aka biyo ku da bidiyo. Bidiyoyin nan da kaga suna yawo, da yawa daga cikinmu kawai mun ga bidiyo ne. Mutane suka dinga zuwa suna rugawa da gudu suna sa passphrase ɗinsu kamar yadda suka gani an kai an nuna musu a bidiyo. Da yawan mun shiga cikin victim waɗanda mun ƙara jefa passphrase ɗinmu cikin jidali. Na biyu, aka zo aka yi magana akan second authenticator, two factor authenticator da ake sawa na Pi. Aka ƙara releasing ma mutane bidiyo. Abinda 'yan uwa suka kasa ganewa, tuni ne na ce zan yi saboda tuntunan an mentors masu albarka sun faɗa. Sun gaya muku cewa Pi Browser searching engine ne. Searching engine in the sense that kamar yadda ka ga Wikipedia, ka ga Chrome, ka ga MEXC browser, ka ga Kiwi browser, haka gabaki ɗaya shi ma Pi Browser yake injin ne na searching da duk abin da kake so kai searching a duniya ba sai ka je Google ba, in kana da Pi Browser za ka yi amfani da shi. Shi in ka ma yi amfani da shi za ka ƙara mining rate ɗinka zai dinga gudu and other bonuses da za ka samu. But amma mutane sai su ga an shiga Pi Browser sai a yi typing, sai su ce eh, tunda a jikin Pi ne gaskiya ne. Su ma sai su je su yi typing, sai a tambaye ka ka sa passphrase ɗinka, kawai sai ka je ka danna musu passphrase. Abu na uku, links ɗin nan da muke ta rainawa muke ganin shi kaman ba wani abu ba, wani abu ne sosai. Ni kaina da nake magana da ku ba wai na tsira ba ne, saboda har yanzu ban sani ba shin ni kaina safe nake ko ba safe ba, saboda ba a yi mini migration ba, ban ma yi KYC ba ma balle har in ce na yi migration. You understand? So amma me ya kamata mu yi? Sai ya kamata mu faɗa ma junanmu gaskiya, mu yi ƙoƙari mu kiyaye don Allah. Maganar second migration ka aje ka kalli wallet ɗinka kawai. In Pi Network sun baka damar abin da za ka yi, kar ka sake ka fita daga ciki, ba sai ka danna wani links ko ka yi typing ba. Kawai in ka je mining Pi ne za ka ga an yi maka pop-up ɗin shi, shi ma pop-up ɗin ya yake zuwa. Shi ne za ka ga an ce ma "confirm you". Akwai confirm you da za ka kalli in ka lura talla ne, dan akwai ad da yake kuma shigowa. Dan shi ma an yi amfani da shi lokacin aka ce za a ba ma pioneers Pi guda 314, shi ma suka faɗa. To ka fahimci ad, in kana da wani mentor kusa da kai, kafin kai komai ka fara kiran shi ka tambaye shi. Shawara ce amma fa. Da fatan Allah ya tsare, Allah ya kare. Dan da yawan mutane gaskiya sun faɗa cikin wannan yanayi a ɗan wannan ƙanƙanin lokacin, gaskiya abin ya ƙara ƙazanta da muzanta. Sai dai kawai a ce Allah ya kiyaye. Wanda ya zama ban iya ba za ka ga shi yake scaling ɗin irin waɗannan abubuwa sosai.
Wanda bai dai da kanshi ba sai ya kira, duk haƙurin da zai kira. Kamar waɗanda suka kira ni, na ce a ku bar shi, kar ka yi. So Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Sannan sai bayani da aka yi ake tambaya na akan code. Wasu suna ta ganin rubutu a Twitter kala-kala. Ina ta ganin rubutun, but amma me za ka faɗa ma mutane, you understand, yanda za su fahimta shine abinda na bari kawai. Duk wanda ya kai kan rubutun ya karanta ya fahimta, fine, you understand. Allah ya datar da mu. Bawan Allah da ya tambaye ni yake cacce mun dan Allah in yi mishi bayani, sai na ga barin ɗan yi bayani maybe from other bottom of my heart, wasu mutane su ƙara maybe su kalli abin in the sense that su fahimta. Ya ce ya ji ana Pi Network zai zo da farashi guda biyu, dual price. Sai na ce mai eh, ni ma na ga rubutun. Sai ce, to Malam Abubakar, menene gaskiyar rubutun? Sai na ce kaga rubutun nan baya cikin white paper su. Abin da yake cikin white paper su ma sun saba, balle abin da yake bayan white paper su da ya ɗauki code ne. Kuma code da kake ganin shi, sai kana da ilimin computer programming zaka iya karanta shi har ka fahimci abin da ake yi. So in baka da wannan ilimin, sai dai ka kalle shi iya sani. Da da yawan mutane suna da ilimin code a tattare da Pi Network ko under computer programming na JavaScript ɗin nan, ko da kaga ka ɗibiri kala-kala. Sai kasance a cikin mentors ɗin da suke da ilimin Pi Network kuma ba su da ilimin code, mutum ɗaya ne duk faɗin tafiyan Pi Network yake ba da update akan ilimin code, shine Dimas Nawawi ɗin. To, shi kuma me yake rubuta? Yana gaya ma mutane ga yadda code ɗin yake tafiya. Tun farkon farar safiya nake bin shi a Twitter, ina kallon duk abin da yake yi. Yana faɗa ma mutane cewa code yana tafiya na dual price ne akan batch guda biyu. Sai aka yi mishi tambaya, to menene batch ɗin guda biyu? Sai ya ce eh, akwai external da nan akwai, sannan akwai internal. Sai aka ce to external ɗin me yake nufi? Sai ya ce Pi ɗin da ya fito daga exchange ya shigo wallet is an external. Internal kuma wanda ya kasance kai mining ɗin shi ka jure ka dake. Sai ya ce to Pi ɗin da ya fito daga exchange, ya za a yi a gane cewa ba Pi ɗin da kai mining ba ne? Sai ya ce ai sun yi integrating ɗin shi da API, application program interface, API. Duk Pi ɗin da ya fita daga wallet ɗinka ya tafi exchange, API zai yi detecting ɗin shi. In ya fito daga exchange ya shigo wallet ɗinka, API zai yi detecting ɗin shi. So shi kuma wanda zai tafi da wani farashi? Sai suka ce wanda zai tafi akan asalin value ɗin da Pi ɗin yake tafiya da shi. Sai aka ce bai wani value? Sai ya ce GCB, kamar yadda ake ganin yana paging a code, bai canza ba har yanzu. Sai suka ce to ya hakan zai faru? Sai ya ce eh. Sai ya ɗauko white paper Pi, sai ya fito da gurin da suke cewa sun yi alkawari ba za su ba ma pioneers ɗin da ya contributing ya zama loyal to their network kunya ba. Sai ya ƙara paging wata white paper, sai ya nuna ma mutane akwai inda suka ce purity badge. Wannan badge ɗin shine lambar yabo na girman juriyan da pioneers ya yi, haƙura ya daure don ya mallaki wallet ɗin. To zai kasance Pi ɗin naka ne wanda ka sha wahala a kai, to zai buga maka farashi mai gwaɓi. Wanda kuma ya zo daga exchange zai buga maka same farashin da yake exchange. Sai aka ce to ya hakan zai yiwu in za ka yi amfani da shi a ecosystem? Sai ya ce very good. Zai yiwu ne ta gefen da ka zo za ka biya payment. Kamar yadda za a tambaye ka in ka je tura kuɗi, za a ce send then pay, sai a ce ka yi amfani da password ɗinka. Sai ya ce Pi zai fito maka da option guda biyu, external ko internal. In external ne fa, sai ya ce zai buga maka adadin, in yana $1 ne sai ka buga adadin yawan kuɗin a Pi ɗin sannan ka ba da ka karɓi kai. In kuma yana wannan internal ɗin ne, to zai buga maka ne in ya tashi Pi 1 ne ko ya tashi rabin Pi ne ko ya tashi 0.3 Pi ne, a haka za ka buga ka karɓa. So in kuma mutane suka ruga da gudu suka je suka siyo Pi lokacin da suka ga maybe Mr. A ya siya waya a iPhone ya ba da rabin Pi, sai wani ruga da gudu ya je siyo Pi exchange ya zo ya ce ba zai mishi ba. Sai aka ce ya hakan zai yiwu? Sai ya ce lokaci zai tabbatar muku da abin da nake faɗa muku. To shine bawan Allah nan ya tambaye ni a kai. To contribution ɗin da ka yi na wahala da kai na shekara 6 shine suka ce za su, ya ce shine code ɗin yake nufi zai biya masu haƙurin ciki.
Da farashi mai gwaɓi, da farashin da Supernode da Open Network ɗin da za a yi duka zai biya waɗannan loyal pioneers ɗin har da lamban girma. Wannan abin haka na gani, haka na karanta, haka na sani. Bayan nan na faɗi wani abu na yi ƙarya. Kuma me wannan maganganun na quote ɗin baya cikin white paper. Baya ina? Baya cikin white paper. Sai na ce maka kuma me abin da yake white paper ma mutane ba su gani ba, sun aiwatar. Da ya tashi yau sai aka yi mishi tambaya, sorry, sai ya update ɗin yau akan abubuwan da ya rubuta. Ya ɗauko quote ɗin, ya sa link ɗin quote ɗin, ya yi ma mutane bayani da hoto. Sai ya ce da yawan mutane suna manta acknowledgement ɗin da suka yi signing. Sai ya quoting daidai acknowledgement ɗin, sai yake sanar ma da mutane cewa wannan abin kada ku yi wasa da shi, saboda ba su ɗauki Pi a matsayin wanda zai je za a ɗauke shi for investment program ba, ba su creating ɗin shi saboda a yi speculating a kai ba, ba su creating ɗin shi saboda ya zama mene, saboda ya zama profitable token ba. Abin da suke ƙara quoting kenan, sai ƙara make reference da code a yau kenan. To a yau ne abin ya ce yawo, mutane suka dinga kira na suna tambaya na. To na daɗe ina gaya ma mutane cewa Pi ɗinka yana da matuƙar muhimmanci da sidira magaryar alkhairi. Yau da za ka tambayi mutane ina silallan Najeriya, za su gaya maka babu su. Kamar yadda ka ga silalla sun ɗauke a duniya, takaddun kuɗi yana ja baya ko kamar da wasa, to haka za ka wayi gari wata rana duk waɗancan sun zama mai tarihi. Waɗancan sun zama mene? Tarihi. Na sani cewa akwai wahala sosai, na san da haka wallahi. Na sani da cewa da yawan mutane muna cikin yanayi na rayuwa, jarabawa iri-iri, na sani, na sani wallahi. Amma mu ƙara juriya fa, ba a samun shi ta daɗi. Ba a samun daɗi da daɗi nan, da wahala ake samun daɗi. Sai an sha wahala. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana. Da na sani. Da Najeriya ta yi ƙoƙari ta ɗauki abin da ya dace ta ɗauka tun daga ranar da ta karɓi 'yancin kai zuwa yanzu, da aƙalla ƙaramin ma'aikaci a Najeriya a wata yana ɗaukan kusan naira 250,000 zuwa 300. Da na sani. Da ya kasance Najeriya ta yi yunƙurin aikata abin da ya dace ta aikata, ta yi structuring ƙasar to the next level of land, da Najeriya ta yi taka rawan gani sosai a game da wannan ƙasar. Da na sani ne ya jefa manyan shugabannin Najeriya cikin yanayi. Da na sani ne yake sa gwamnonin da suka bar kujeransu lokacin da suke kai ba su aikata abin da ya dace ba, me yake bin su? Da na sani. Me yake bin hamshakin ɗan kasuwan da ya samu kuɗi ya dace ya ƙara investing ya ƙi? Da na sani. Da na sani yana ɗaukan ɗan makarantar da ake ba shi ƙaramin aiki ya ce ya fi ƙarfi, shi babba yake jira, ya share tsufan shi ma ya koma ƙwadago babu aikin. Da na sani. Da na sani yana da matuƙar ciwo, amma lokacin da kake tunƙaho kake ɗaga kafaɗu, ba ka gane cewa da na sani zai biyo bayan ka. Irin wannan da na sanin ne yake riƙe da Najeriya har na tsawon shekara 65. Malam Sa'adu Zungur ya yi wani waƙe wanda ya tabbatar ma da mutane in suna bibiya suna tuna wannan waƙen, za su kalli Najeriya a matsayin dimokuraɗiyya ne, ko za su kalle shi a matsayin jamhuriya ne, ko za su kalli Najeriya a matsayin mulukiya ne. Abubuwa sun faru sosai wanda ya quoting maganganun, duk abin da ya faɗa akan haka yake tahowa yake ta kwaranyowa, kuma duka in ka bi za ka tabbatar da cewa maganan da Malam Sa'adu Zungur ya faɗa wallahi ta tabbata tamkar ya musu baki. Shugabanninku na gwamnoni ko shugabanninku na shugabannin ƙasa sun kasance makakku ɗimammu waɗanda ba su da tarin ilimin da za su gina ƙasar don su ɗora ta akan tudun mun tsira. Ya kasance Najeriya waɗanda suke da ƙarancin tunanin gobe, wanda ba sa tunanin me za su aiwatar da shi jibi da gata, su suke mulkanku. Kuma bayan sun bar kujeran, me yake hawa kansu? Da na sani. Da ina kan mulki, da na sani na yi kaza. Ba ka yi mai kyau ba ne. Dukan abin da mutane suka ɗora shi akan turban tafiyar hankali da tunani, za ka ga ƙasar tana ci gaba. Mandela bai taɓa da na sani akan South Africa ba, bai taɓa ba. Shugaban ƙasar Mozambique da ya tara mutanen ƙasar shi yana faɗa musu wata magana, wasu da yawa daga ciki fashewa da kuka suka yi. Ya ce, ya mutanen ƙasa na mai albarka.
Ya ce kuna tare da 'ya'yanku da iyayenku da matanku. Ya ce ya ku talakawan wannan ƙasa da masu arzikin ciki. Ya ce manoma da makiyaya, ba ku da wani ƙasa da ya wuce muku wannan ƙasan, tare da ni da ku za mu gina don mu ciyar da wannan ƙasan gaba. Amma ina so ku san wani abu. Daga ranar da kuka ji Turawa suna zagina, ya ce to ku riƙe ni tamkar jini da hanta. Amma duk ranar da kuka ji Turawa suna yabona, ya ce to ina cin amanar ku saboda ina siyar da ruhin 'ya'yanku na gobe zuwa gare su. Me ya kamata kai la'akari da shi akan haka? Yau wa ake zagi a Afirka, su wa ake yaba? Abin da za ka kalla kenan. Shugaban ƙasar Nijar ya kasance wanda yake nan, Turawa zagin shi suke yi. Shugaban ƙasar ina? Burkina Faso, Turawa zagin shi suke. Shugaban ƙasar Mali, Turawa zagin shi suke yi. Akwai shugabannin ƙasashe waɗanda yanzu zagin su ake yi, kuma ana tuna musu tarkon da za a ɗauki rayuwarsu saboda suna da buƙatan bawan da zai musu aiki wanda zai siyar da ƙasar ya zo ya riƙe ƙasar. Shi sa kullum suke kai hare-hare ga shugabannin ƙasashen. Duk lokacin da ka binciki tarihi ko, to zai siffanta maka abin da jiyan ya faru. Yau na kasance wanda na kalli abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasar, wanda na tabbatar da cewa dukkanin shugabannin da suka riƙe wannan ƙasar tun wancan lokacin har zuwa yanzu da na sani suke yi. Muna kuka, muna mirgina a ƙasa in muka tuna irin mutane waɗanda aka kashe wanda suka ɗauko ciyar da wannan yanki gaba. Dole ka yi tunanin wajen zubar da hawaye irin abin da ya faru da Sardauna. Dole in ka tuna yadda aka kashe Tafawa Ɓalewa kai baƙin ciki. Dole a matsayinka na ɗan arewacin Najeriya wanda ya tsaya tsayin daka yake son yankin nan jini da hanta, in ya tuna maganganun Malam Aminu Kano ya tabbatar da cewa mun rasa jarumi. ‘Yan uwa, na sha faɗa muku kamar yadda Ubangiji Ta'ala ya tada Mandela a South Africa, ya tada Thomas Sankara a Burkina, aka tada irin su Baré Maïnassara a Niger, aka yi irin su Tafawa Ɓalewa a Najeriya, aka yi irin su Aminu Kano, aka yi irin su Sardauna, aka yi irin su Janar Murtala Muhammad, aka yi irin su Sani Abacha, aka yi irin su Babangida, aka yi irin waɗannan mutanen waɗanda suke da kishin gina. To Ubangiji Ta'ala zai tada wasu bayin Allah a wannan ƙasar. Amma na faɗa ma, ban san ranar da za su zo ba, amma Allah zai kawo su. Kuma na yi maka magana akan Godfatherism. Lokacin da kake ɗauko wanda kake tunani kana so ka ba shi kujera don ya rufa maka asiri, zai zama loyal to you, to lokacin kuma zai bauɗe maka, sai ya kasance faɗa ya ɓarke tsakaninku. To a irin wannan matsawan da ake yi, Allah zai sa su kawo wanda zai juya musu baya kuma ya ciyar da ƙasar gaba. In dama dan cewa sun fi ƙarfinmu gabaki ɗaya, to ba su fi ƙarfin Allahn da ya aiko Annabi Muhammadu da gaskiya ba. In dama dan cewa sun fi ƙarfinmu, ba su fi ƙarfin addu'a ba. In dama dan cewa suna ganin mu makafi ne ba ma gani, Allahn Annabi Muhammadu idon shi biyu. In dama dan cewa mu kutare ne, suna ganin ba mu da yatsu, Allahn Annabi Muhammadu yana nan ya fi ƙarfin kowa da komai. Da na sani. Dukkansu in ka bincike su ɗaya bayan ɗaya, da na sani suke yi. Kaico. Sun manta cewa jarabawan da take hawa kansu kuma sun kasa gyarawa. Ɗayan biyu. Duk lokacin da ka tausaya ma 'ya'yan wasu, Ubangiji Ta'ala zai tausaya ma naka. Amma ka sani, duk marayan da ya wayi gari babu iyaye, to ɗawainiyar maraicin shi yana hannun waye? Ubangijin Ta'ala da ya ɗauki ran mahaifinsa. Mu marayu ne a Najeriya, amma kullum muna tare da Allah. Ya Allah, ka sani ba mu da inda za mu je, ba mu da yanda za mu. Ya Allah, kai ne ƙarfin. Ya Allah, albarkacin wannan annabin da ka aiko da gaskiya. Ya Allah, albarkacin Annabi Muhammadu gwanina. Ya Allah, ka tausaya ma mutanen wannan ƙasar. Ya Allah, mu masu zunubi ne, mun aikata shi tili-tili. Ya Allah, ka tausaya mana. Ka yaye mana wannan ƙuncin da yake damun. Amin. Ya hayyu ya qayyum. Ba za mu taɓa daina da na sani ba, har in ba mu shiga taitayin mu ba mutanen Arewa. Kuna ganin abin kaman wasa ne. Daga ranar da Arewa ta gyaru, ta saitu, ta tsaya tsayin daka, Daga ranar da Arewa ta fahimci cewa ita 'ya ce ba baiwa ba ce, daga ranar da mutanen Arewa suka fahimci wannan ƙasan a hannunsa aka danƙa ta, daga ranar da mutanen Arewa suka fahimci cewa mulkin Najeriya ma su ne sikiyarin motan, daga ranar da suka aje gilli, daga ranar da mutumin Arewa ya cire son kai, daga ranar da mutumin Arewa ya cire hassada, daga ranar da mutumin Arewa ya cire ma kanshi sata da tarani kaɗai, daga ranar da ya fahimci cewa mutanen Arewa 'yan uwan shi ne, daga ranar Arewa za ta zauna lafiya. Daga ranar ya kalli 'ya'yan wasu ya tabbatar da 'ya'yan shi ne, daga ranar ya kalli iyayen wasu ya tabbatar da iyayen shi ne, daga ranar zai fahimci cewa matsalar da take Kano ya kamata mutanen Kaduna su taya su kuka. A'a, kar a ce ai Kano ne can ta matse musu. Daga ranar da muka fara kallon irin wannan guri, muka fahimci cewa da Banufan da yake Arewa, da Kanurin da yake Arewa, da Baju, da Kaninkon, da Ibira, da Jaba, da kaza, da Gbagi, da Gwari, da dukkanin yarukan nan da ka sani, muka fahimci cewa mu duka da muke Arewa 'yan uwa ne. Daga ranar da Arewa ta gane haka, ta tsaya tsayin daka akan ciyar da al'umman da suke Arewa gaba, to daga ranar Najeriya za ta gyaru, billahi wallahi. Amma dama dan cewa mutanen Arewa ba su tsaya don su gyara ƙasar ba, dama dan cewa mutanen Arewa ba su tsaya domin kansa ba, to ba ranar da Najeriya za ta gyaru. Kuma ku je ku rubuta shi ku aji. Saboda har yanzu muna kan turban mene da na sani. Ɗaya daga cikin da na sanin ne ya sa za ka kalli titi da Janar Muhammadu Buhari ya bayar tun daga Abuja zuwa Kano tsawon shekara 8, har yanzu ba a gama titin ba. Sam kilomitan da aka bayar a South Africa an gama shi a tsawon shekara 2, 2 years, an gama aikin kwata-kwata. Me ya janyo haka? Saboda South Africa sun ware kuɗin gabaki ɗaya suka ba ma kamfanin da zai yi aikin, kuma ya gama musu aikin gabaki. Da Najeriya ta tashi sai ta dinga gutsura musu kuɗin gutsul-gutsul, lokacin da za ta ba su kuɗin kuma dala ta ƙara tashi, nairar Najeriya ya ƙara karyewa. Haka suke yin aikin kucul-kucul, gashi har yanzu titi daga Abuja zuwa Kano ba a gama ba. Mutanen Arewa sun zura ido, sun zura ido. An ɗauki titi daga Calabar zuwa Lagos 14 trillion. Duk Afirka ba taɓa ware project irin wannan ba. 14 trillion naira. 14 trillion. Kana ga za a tsaya da aikin ne? Ku zura ido za ku ga abin da zai faru. Sai an gama wancan aikin, in ba ku yi hankali ba wannan titin ba a gama shi ba. Ba ma son kanmu, ba ma son junanmu, ba ma ƙoƙari mu tallafa ma 'yan uwanmu, ba ma, ba ma, ba ma. Muna da masu kuɗi da ake tinƙaho da su a Afirka. Muna da masu ilimin da ake tinƙaho da su a duniya. Muna da makaranta Alƙur'ani, muna da malamai, muna da kaza, muna da kaza. Amma duk gabaki ɗaya a mene? A baki, a riga. To ba za mu taɓa daina da na sani ba. Saboda zukatan mafi yawancin 'yan Arewa suna da abu uku. Duk mutumin da Arewa yana da ƙawa zuci. In na samu dama sai na tara. Duk mutumin da yake Arewa yana da wutar ciki, baya son ya jure ya yi wahala ya ji daɗi. Duk mutumin da yake Arewa yana da zafin rai. Saboda in ka taɓa shi akan kuɗinsa ko akan wani hakkinsa, lokacin za ka ji tashin wuyan shi. Amma dan an kashe ɗan uwan shi, komawa yake ya maƙale, tunda ba ni aka kashe ba. Da na sani ba za ta taɓa daina hawa kanmu ba. Kuma da na sani menene? Ƙeya ce. Yau ka kalli abubuwan da suke faruwa. Sun ƙara faruwa still a Tudun Biri, an jefa bom. An ce ai 'yan ta'adda ne suke maulidi. Aka je Maiduguri, hakan ya faru. Yanzu ya ƙara faruwa a Zamfara just of last 2 weeks ma wasu 'yan vigilante da suke kula da ƙauyakunsu, kuma aka yi ikirarin cewa cikin kuskure ne. Shin wannan kuskuren ya dinga faruwa a Arewa? Ban yi tsammani da yawan daga cikin wasu mutane sun san da wannan labarin ba. Ji abin da ya faru a Mokwa, kalli abin da ya faru. Jarabawan da Ubangiji Ta'ala ya aje musu. Uba, ka duba irin zafi na ga ɗan ɗanka, jininka zai mutu ko matarka za ta mutu. Amma baka da yadda za ka yi ka taimaka musu. Haka wata baiwar Allah ‘ya'yanta suka tafi da ‘ya'yanta da mijinta mutum tara, ba kowa, ita kaɗai ta rage. In ba Allah ba wa zai ma wannan? A'a, imanin kuma ta yarda da Allah. Ba abin da take ambatawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda Allah ya kai haka. Ya Allah, ka yi mana jarabawa daidai wacce za mu iya ɗauka. Amma za ka lura cewa maybe lokacin da wannan abin ya faru, maybe gwamnan jihar ma baya jihar. Za ka iya lura da haka. Yan uwa, sai mun tashi tsaye sosai. Allah yana taimakon waɗanda suka tashi ne don su taimaki kansu. Kar ka yi tunanin za ka kwanta a ɗaki kana bacci ka ce yunwa kake ji, abincin ya shigo ya buɗe ƙofa ya zo gurinka, a'a. Sannan duniya ma ba haka take ba. Sai ka yi aiki, sai ka bi abincin. ‘Yancinka kake nema, sai ka bi ‘yancin, sai ka jure, sai ka ɗauke, sai ka daure. Duk irin wannan abin zai zo. Amma har in ba mu da juriya mu dake, ba mu da juriya mu daure, ba mu da juriyan haƙuri, to ba za mu daina da na sani. Ka kalli irin gwamnonin da suke shugabantar har su tara, ka duba abin da ya faru, aka tara wai mutane a haji, wai ana musu kamfen. Ka je wajen Allah, ka gama aikin haji, ka yi kaza, amma an tara manyan mutane ana musu kamfen sau biyu ne, kuma har kana gurin kana tunani haka ne. Haba ‘yan uwa, haba. Yaushe Arewa za ta shiga taitayinta akan irin waɗannan rainin wayan da hankalinka? In baka da ilimin boko, kana da haske na Ƙur'ani wanda ya shafe ilimin boko so miliyan 100. Kana da Allah, an jefa muku shubaha, an sa kun raina malamanku, an sa kun raina sarakunanku, an sa kun raina shugabanninku, shugabannin an sa su sun zama marasu wayo, an tura musu kuɗi sun zama dolaye. Yanzu ka duba abin da ya faru. Bari in tuna maka wani abu guda biyu zuwa uku. Allah ya ji kan sarkin Kano marigayi. Wallahi saboda kwarjini da girma har sha'awa kake motar shi ta zo ta wuce ko baya ciki. Baka san lokacin da zaka kai hannu ka risina ba saboda girmamawa. Wannan bawan Allah ya koma ga Allah. Ka bi tarihin shi ka ga me yayi ma bayin Allah. Allah ya ji kan Sarkin Zazzau. Amininsa ne. Ka ga yadda yake fitowa ya shigo garin nan da kwarjini. Mutane suna sunkuyar da kansu suna ɗaga mishi hannu saboda girmama shi, don ya yarda shi ya mutu don talakawansa. Ka kalli abin da ya faru, sarkin musulmi marigayi. Duk abin da ya faɗa tsayawa ake yi tsayin daka a ce haka ne. Ka koma ka kalli sarkin Shehun Borno marigayi. To ka duba malaman kuma da suka yi ƙarni da su, ya darajarsu yake? Malaman kuma da suka zo yanzu ya suke? Ya sarakunan da suke a yanzu? Sarki ne na gani ana turereniya, mutane suna so su kada shi saboda kawai siyasa. An ɗosana muku siyasa a zukatanku, kun mai da sarakuna tamkar sandan sunuka. Kowane gwamna da ya ji daɗi kawai ya ƙwala sanda sai a ƙara baza mutane. Wallahi ba za mu daina da na sani ba. Abin baƙin ciki, sarki limami ne, sarki alƙali ne, da mahaukaci da mai hankali sarki ubansa ne. Amma ina wannan martaban na sarautakan da muke da su a ƙasan Arewa? Duk wani sarkin da yake Najeriya in ya ga sarkin Kano sai ya tsuguna, wallahi. Sarkin Zazzau sai ya tsuguna masa, saboda ya san ya zo gidan mene malinta, ya zo gidan mene ilimi. Amma mu yanzu mu muke wulaƙanta sarakunanmu da kanmu. Ba su da wannan kwarjinin, an cusa mana ƙiyayyansu, an sa mana shubuha. Za mu kalli malami a TikTok ko a abin nan mu zage shi, mu faɗa mishi mugayen maganganu, mu ce kaza. Kuma muna tunanin mun faɗa musu, mu kuma za mu zo mu zauna kada a samu wasu su faɗa mana. A'a, haba, da na sani ne ai. Labari ne ɗan uwana. Duk wanda ya bi mahaifina ya ce wallahi za a bi shi. Kuma ban taɓa ganin investment a duniya mai ƙarfin alkhairi ba. Alkhairi Bahaushe ya ce gadon bacci. Ka duba yadda Allah ya yi magana akan ihsani. So sai ka kalli wannan shekaran me ya faru. Wata antina ta aiko ta yi laye sai ta sa nama a leda take ɗan rarraba ma familin mu haka. Yaron da ya tashi sai ya shigo ta layin mu haka da naman a leda da yawa. Wallahi wasu manya da suka zo a mashin kawai suka fizge naman nan suka ƙara ma mashin ɗin wuta suka gudu. Me hakan yake baka? Yau na je gidanta nake cewa anti, to yau a kawo min tabarma. Ta ce me ya faru? Na ce anti ban ga nama na ba. Ta ce a baba Sadiq ai kaji kaji. Na ce in na tuntsire dariya na ce ki je Allah ya baki ladan, kar ki sa a ranki kawai ki yafe musu. Niyyan da kika yi Allah ya karɓa. Ne ba a san halin da shi ma yake ciki ba. Mutane na fama da yunwa a unguwanni.
Ba su da abincin da za su ci, amma za ka ga mutum ya je ya cire ₦1 miliyan ya sai rago 700,000, sai ya sayi uku huɗu, uku huɗu. Ba labari ba. Na ga wanda ya tura 460 million a siyo mishi ragon da zai raba sadaka. Amma maybe da za ka je garinsu, wanda aka tura ma kuɗin, sai da na gaya mishi wannan magana. Ko mai gidana ne, ina jin kunyan shi sosai, amma wallahi ban san lokacin da maganar nan ta fito daga bakina ba. Na ce, "Wallahi oga, wannan wanda ya haka yi wannan abun, da za ka je garinsu sai ka tausaya ma ƙauyensu." Ba za mu fa taɓa da na sani, sai mun gyara. Kuma gyaran sai mun fara shi from grass level of our dance. Daga kan tafiyarmu za mu fara gyara. Amma in dama dan cewa za mu ci gaba da irin wannan tafiyar ku, da na sani shi ya auku tun daga ranar da Arewa ta karɓi karanci a matsayin Arewa. Da na sani tun daga ranar da aka kashe Sardauna, da na sani aka kashe Tafawa Balewa, da na sani aka kashe Janar Muhammad Murtala Muhammad, da na sani aka kashe Abacha, da na sani aka kashe Umaru Musa. Har izuwa yanzu ɗan Arewa yana cikin da na sani. Kuma dama dan duk daga ranar da ya fahimci matsalar shi ya gyara, to ka raba ɗayan biyu, Najeriya ta gyaru. Dan Allah ya mishi wani albarka a rayuwa. Mutumin Arewa, maslatan ma Bahaushe, Allah ya mishi arziki. Duk inda ya je ya kafa kasuwanci zaka ga Allah ya albarkace shi, amma bai san ni'iman nan ba. Allah ya mishi ɗaukaka. Duk inda ya je sai kaga Allah ya bashi wata karizma na mene? Na mulki. Amma Bahaushe bai san haka ba. Duk abin da yake yi na karatu, sai kaga a cikin dubu, ko bai kai su ƙwaƙwalwa ba, sai kaga ya fito zakaran gwajin dafi. Saboda shi abin da yake practically ne, su abin da suke yi fluently, they speakly ne. Abin da suka fi shi kawai ƙarfin turanci, saboda an haife su ciki, suna yau da kullum. Amma aka aje paper da biro za ka sha mamaki. Ka kalli 'yan kasuwan da suke Afirka, ka kalli matasan 'yan kasuwan Afirka, ka kalli masu shekarun, sai ka kalli kuma average ɗin, sai ka kalli suwaye da suwaye da suwaye. Haka ga Hausawa ne, amma menene riban su kuma na zama waɗannan abu? Me suka tsinana maka a Arewa? Da na sani. Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq. Da na sani.